Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane da yawa suna ta magana, suna ƙorafe-ƙorafe that ba su ji take ɗina ba akan abin da yake faruwa tsakanin Malam Pantami da kuma Rarara. Suna so ba su ji me zan ce tsakanin Malam Pantami da Rarara, domin a maganan da na yi akan abin da Usman Soja Boy ya yi, wanda a'a, ba mu san menene baya za ta haifa ba, because idan aka yi irin wannan aka bar mutum ya tafi scot free, a lot of people will begin to take it and make it into see, they will turn it into something. It will turn to be a tradition, abin da zai zo yana bin cikin society, ya bi cikin al'umma, al'umma su zo su zama wani abu, al'umma su lalace saboda ba a ɗauki action akan wanda yi ba. So yanzu ana cewa ga wannan yayi, an ji ni na yi shiru, ban ce komai ba. To menene ake so in ce? Wannan fa tambayar ina dawowa da ita ne kan ita al'umma kanta. What do you want me to say? Can you specify exactly what you want me to say? Idan ba za ku yi specifying exactly me kuke so in faɗa akan wannan abin ba, kuma kuna so ku ji take ɗina a kai, to ni ma bari in dawo muku da wannan tambayar: me kuke so in ce? Da farko dai, ana so a ji in ce a to ai Rarara ya yi wa Malam Rarara, ya yi wa Malam Pantami, oh, Pantami rather, rashin kunya. Rarara ya ciwa Malam Pantami mutunci. Rarara ya keta darajar Malam Pantami. Rarara ya ci mutunci da daraja na Malam Pantami, ba don kuma ba saboda a'a, Malam Pantami malami ne na addinin Musulunci, the same way ma Sheikh Sani Yahaya Jingir malami ne na addinin Musulunci. Shi ma Malam Pantami malami ne na addinin Musulunci, Sheikh Sani Yahaya Jingir malami ne na addinin Musulunci. Usman Soja Boy ya taɓa Sani Yahaya Jingir, na yi magana. Rarara ya zo ya taɓa Malam Pantami, ban ce komai ba. To ban ce komai ba ne saboda.